Yake cewa idan sha'awa ta kama mutum da azumi har sha'awar ta kai shi ga yin inzali da safe ana azumi, yaya azumin shi? To lallai sha'awa ta yi ƙarfi, domin sha'awa in ta kai ga inzali, ma'anar inzali shine fitar maniyi. Galibin sha'awa takan fitar da maziyi ne, shine wani ruwa ne wanda yake mara kauri. To amma in ya zama har sha'awa ta kai sha'awa ya fitar da maniyi, shine wani ruwa mai kauri, to sha'awa ta kai sha'awa. Amma ita kuma irin wannan sha'awar galibi malamai suka ce in ba jima'i ba to sai fa taɓa mace ko shafa ta ko wani abu makamancin haka. To kuma duk lokacin da ya zama kai kana fuskantar irin wannan barazanar saboda ƙarfin sha'awarka, to kar kai irin wannan wasan. To amma in dai haka ta faru, tambayar shine me abin yi? To babu komai, azumin ka bai karye ba. Mani ne ya fita ko maziyi, azumi bai karye ba. Amma in ya kai ga maniyi kuma, to wannan ya hukunta wanka na janaba. Amma in maziyi ne sai dai ka wanke azzakarinka gaba ɗaya da 'ya'yan marenanka gaba ɗaya. Mai tambaya ta biyu shi ma bayan ya yi sallama da addu'a ya gabatar da tambayar shi cewa shin dangane da maganar kaciyar mace ko akwai ta a musulunci? Mana ane wa mata kaciya a musulunci? Idan akwai, ya ake yin ta? Da farko akwai ta, domin hadisai sun tabbata sun zo da ita. Al'imamu Abubakar ibn Sunni a cikin littafin shi mai suna Amalul Yawm wal Laila ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar da wata mace, anguwar mace, sai kuma ya koya mata yi wa mata kaciya. Yadda ake yin kaciyar shine, na farko dai asali a cikin farjin mace akwai wani zanko a tsakiya, zaka gan shi haka a tsakiya, wani nama ne a tsakiya. To in aka haifi ya mace, wannan nama yakan zo da wani tantani a saman shi. To wannan tantanin yana nan halittar shi kamar yadda kake ganin hancin dabino. To yin kaciyar shine sai a cire wannan tantanin. Kaji mataki na farko na kaciyar. Mataki na biyu, a gefen dama da hagu na wannan zanko, wato daga cikin farjinta, nan kuma akwai wasu ƙululai guda biyu ko guda uku da gwargwadon yadda halittar ta suke. In aka shafa za a ji su kamar ƙuraje ne, ƙurji in yi ruwa. To shi kuma shine sai a tsaga wannan wurin, sai a matso waɗannan ainihin ƙululai kamar ƙari suke. To haka samu ƙwararren wanzami fa baya buƙatar sai ya sa aska wajen yi wa mace irin wannan. A Muciya muna da wani ƙwararren wanzami, ya rasu da daɗewa, galibin 'yan Muciya sun san shi, ana ce mai ɗan gareji. Ya wa mata kaciya tun wancan lokaci, da hannu yake musu. In aka kawo ya mace haka, in ya riƙe ta galibi za ga da hannu guda zai riƙe ta. Idan ya buɗe farjin haka, wannan tantanin haka da yatsan shi da ƙumba yake sa sai ga ya ɗaye kamar yadda kake ɗaya hancin dabino. Sannan sai dallatso wannan farjin nata, sai ga yana matso shi kamar yadda ake matso ƙurji. In ya matso sai ga ya sa yatsan shi haka ya share shi, nan ma ya sa haka ya share. Shine kaciyar a musulunci. So wannan kaciyar ita ce musulunci ya nemi aiwa mace, kuma sunna ce wajiba. In aka ce sunna ce, annabi ne zo da ita. Wajiba kuma annabi ya tilasta, ya tirsasa dole aiwa kowace ya mace musulma, kuma ba ta da wani haɗari. Hasali rashin yin ta ne yake da haɗari. Idan ba a yi ta ba, to ya mace takan samu kanta a ɗayan reactions guda biyu, matsaloli guda biyu. Ko dai ta ƙi yadda namiji ya sadu da ita in ta balaga. Saboda me? Saboda wannan tantani na sama, na saman zankonta, mun ce tantani ne, to zai iya bushewa haka sai ya kame, sai ya zama ɓangaren jikinta. To sai ya zama da zaran an taɓa gurin ya mata zafi. Don haka wata ko fitsari za ta yi sai ta kuka, saboda ya zama mata kamar wani abu ne haka a saman gyambo. To in namiji ya zo saduwa da ita ba ta yadda. Shine so da dama a ƙasa Hausa sai ka ga mace hammace sai a ce ba ta auruwa, ina ba za ta yi aure ba, saboda ba za ta yadda da namiji ba. Kai ko ba za ka yadda ka auri mace kawai sai dai ga ta yi ado, ta yi maka girki, ba kuku ka auro ba. Ka ji illa ta farko shine ƙin maza. Illa ta biyu kuma shine san maza fiye da ɗabi'a.
Shine idan ya warke mata ya kame ya zama baya ciwo, to sai kuma ya koma yana ƙaiƙayi, sai zama ita kuma kullun susa shi take so a yi. Don haka sai ka ga ita ce sai ka ji suna ce mata harija. Sai namiji 10 ya sadu da ita a lokaci guda, sai ta zama bata gamsu ba. To kaga nan ma kuma wani irin ciwo ne. Waɗannan bayanan jama'a, wani babban malami Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin littafin shi Tuhfatul Mawdud, fiye da shekara 600 yesu a cikin littafin. Dan ka san me mu fa kaji matsayin wannan kaciya kuma kaji yadda ake yin ta. Amma abin takaici, sai kafirai daga cikin turawan yammacin duniya sai suka je sai suka ga wata irin kaciya waɗanda wasu maguzawa suke yi a ƙasashen Tanzania da ƙasashen East African countries irin su Uganda da South Africa, da kuma nan wasu musulmi 'yan al'ada buzaye Fulani Hausawa na ƙasar Nijar, su kuma sai zama suna yin irin wannan kaciyar. Haka in ka tafi jihohi irin na Edo da Delta, za ka ga har wata ta taɓa publishing a jarida cewa tana jiran ta gama service ne, wato bayan ta gama university ta gama bautar ƙasa sannan ta je a yi mata kaciya. To ya suke irin wannan kaciya? Za a samu gwafa ne da za a ɗora mace a kai, a hangin ɗin ƙafafuwanta, a zaunar da ita a kai haka, a buɗe farjinta. Sai ka ga wani tsoho ya zo da wata irin wuƙa mai kai mai lankwasa haka, a buɗe mishi farjinta tana ihu, sai ka ga ya yanko wani nama, nan ma ya yanko wani nama, sai ɗibi jinin sai shafa mata a goshi, shi ne kama hanya ya tafiya shi. Wata ta mutu, wata ta rayu. Wannan labari da ya zo wa turawa, sai tashar CNN a 1998 ko 99 sai ta tura Christiane Amanpour, ita ce babbar wakiliya ta CNN, sai aka tura ta, sai ta je ta samar da full coverage, ta je ta ɗauko wannan rahoto. Shikenan sai 'yan bokon duniya duk sai suka ɗauka wannan irin kaciyar is inhuman, bata dace da tunani na ɗan adam ba. Gaskiya ne. By extension sai suka zo suna zargin kaciyar musulunci. To amma astaghfirullah, the reality is on the contrary, akasin haka ne. Wannan kaciyar musulunci ma bai santa ba, bai yadda da ita ba. Wadda kuka ji na faɗi ɗin nan jama'a, ita ce musulunci ya zo da ita. Kuma alhamdulillahi mafi yawanci in ba dukan wanzaman mu a ƙasar Hausa ba suna yin ta. Shi yasa so da dama na yi bayani irin wannan sai ka ji wani ya bugo waya daga Damaturu, wani ya bugo waya daga Gombe, wani ya bugo waya daga birnin Kebbi cewa to yanzu ƴaƴanmu da suka girma ba a yi musu ba fa. A'a, kwantar da hankalinka. In dai ƴa an haife ta an kira wanzami ya mata aski ranar suna, wanzaman suna yi. Shine ake cewa cire beli, sai a ce belin ƙasa. Kawai Hausa ce aka ɗan canza. Saboda haka ai galibi in ba a yi ba da ba zaman lafiya a arewa. Saboda haka gaskiyar lamari wannan shine. Innama saboda yadda al'amuran zamani suke, akwai buƙatar ko a horar da su wanzamai ɗin su sanya za su gyara kaza saboda tsafta, saboda irin waɗannan cututtuka na zamani. Amma ba haka ba dai kun ji jama'a yadda kaciya take. Ku karanta wannan littafi na Amalul Yawm wal Laila da littafin Tuhfatul Mawdud da littafin Nail al-Awtar. Waɗannan malamai duk sun yi bayanai dangane da kaciya ɗin, kuma kun ji yadda take. Allah ya mana taimako. Wannan ya ce dangane da salatu tasbihi, ko akwai sallar tasbihi? Eh, akwai ta. Hadisin ya tabbata yana cikin Musnadul Imam Ahmad da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Hadisi ne sahihi. Amma abin da ya faru, an samu wasu hanyoyi da wannan hadisin yake da su waɗanda ba su inganta ba, amma kuma yana da wasu hanyoyi sun tabbata. To hanyoyin da ba su tabbata ba su ne aka samu wasu malamai suka yi inkarin su. To sai kuma wasu suka ɗauki wannan inkarin. Amma gaskiya salatu tasbihi ta inganta kuma sunna ce, daidai ce. Ka yi ta kullum in za ka iya, in ba za ka iya ba ka yi duk mako, in ba za ka iya yi ba ka yi duk wata, in ba za ka iya ba ka yi a rayuwarka ko da so ɗaya ce. Ina fata an gane. Wannan ya sake gabatar da tambaya cewa ya halatta? Ya halatta, ba wata togaciya, ba rubuta shaidu. Saboda annabi ya ce wani sahabi, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk na babanka ne. Yasa yanzu ka siyo mota babanka ya ce ka mabuɗin, shi kenan. Sai ce kaga keken nan, eh to tafi ka ci gaba da hawa. Ba wata kotun duniya da za ta yi shari'a, ƙarya ne, bature ƙarya yake, musulunci ne gaskiya. Da kai da dukiyarka na ubanka ne. Ina fata an gane.
Wani ustazu ne yana da makaranta hadda Qur'ani, ya haddatar da yara Qur'ani, sai wani uba ya ji daɗi sai ka sabon babur sai bashi, sai kawai sai uban ya karɓe babur ɗin. Shi ne zo yana nan kufurci, na ce a'a, ka saki zuciyarka ka gode wa Allah. Sakamakon har ka iya Qur'ani, har ka karantar, har aka kawo alheri aka yi maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a haƙƙa ma akhadtum bihi fi kitabillah, mafi cancanta, mafi halaccin dukiya ita ce wadda kuka karɓa sakamakon littafin Allah. Ka karantar da littafin Allah suka ɗiba suka baka, wannan dukiya ta fi kowace tsarki. Kuma sai babanka ya ɗauka ya hawa, ai alhamdulillah. Saboda haka an raba dukiya an bayar, sai uwar ta ga tana da buƙata sai ta kashe, shikenan. Inna ma ta taso da girmanta ne, to baba ina nawa gada ne, ai na cinye tuni, nan ne ta ɗinka a tamfofi da gwalagwalai ina sawa, shikenan ya halatta, ba komai fa, ba wata magana. Duk wani lauya ƙarya ne kawai, sai bata kan shi lokaci ne a kotu. Wannan ya ce yaya hukuncin wanda Annabi Musa ya kashe wajen rabon faɗa? Yana alakanta abin da karatun safe kenan. To abin da zai fi dacewa don nakan rarraba jama'a, tambayoyin safe za su rinka shiga kasusuwan safe insha Allah. Bari mu batta ta shiga cikin abubuwan safe don abin ya tafi sosai, yayi armashi da kyau. Ina fata an gane. In ba haka ba kun ga sai mun ɗauko wani dogon tarihi. Wannan ya ce bayani akan azumin Litinin da Alhamis sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake fatan dukkan musulmi ya rinka rayawa, saboda ya ce ranar Litinin aka haife shi, ranar Litinin aka fara saukar mai da Qur'ani, ranar Litinin kuma ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu. To kuma ita wannan rana ita ce ranar da Allah yake tattaro duk ayyukan da kai a mako, sai ya gafarta maka na gafartawa, waɗanda kuma za su zama pending, su zama har yanzu suna nan suna jira. To sai Annabi ya ce don haka sai in yi azumi saboda ina fatan a same ni ina ibada don a yafe min gaba ɗaya. Haka ita ma ranar Alhamis, wato ranaku biyu ne a mako Allah yake tattaro aikinka, da Alhamis da Litinin. Sai sa kana da sarari ka rinka yin wannan azumi, yana da matuƙar falala ƙwarai da gaske. Wannan ya ce an ce idan mutum ya haddace Alqur'ani da azumi wai sai ya rinka sauka har sau uku. To wanda bai haddace ba fa? Abin da na fahimta kamar yana cewa ne mahaddacin Qur'ani ya rinka saukewa sau uku da watan azumi. Wanda bai haddace ba sai ya rinka budewa yana karantawa. Ina fata an gane. Asali ba sharaɗi ba ne sai wanda ya haddace, kuma ba sharaɗi aka yi sai ga Ramadan ba, a'a. Amma dai shine wanda ya haddace Qur'ani yana iya karantawa da ka, in ya karanta da ka ya sauke to babu laifi. Kai kuma da baka haddace ba fa sai ka rinka budewa. Tunda sahabbai sun kai tun ana sanya alarammomi mahaddata da watan azumi suna yin tarawihi, har aka zo ana sanya alarammomin da sun iya karatu ba su iya haddacewa ba. Aisha ta naɗa wani bawanta mai suna Zakwan, in watan azumi ya sai yana budewa yana kallo ne mata limancin tarawihi. Dan haka babu laifi. Ina fata an gane. Sai dai galibi abubuwan da za ga mutane su ne hatta a haramin ana nuna tarawihi, wannan abu malamai suka ce gaskiya ba haka aka so ba. Kaga ana karatun sallar tarawihi sai ga wani ya buɗe Qur'ani shi kuma yana bi. A abin da ake so ake ka saurara, ka saurara ba wai ka bi karatun ba. To wani ba ma bin karatun ba, suna yi tare da liman ne. Kaga wannan ya zama kamar dan islamiya kenan. Dan dan islamiya ne in yana masallaci to yana jin liman ya kamo surar da ya sani, to tare za su gama ta in Allah so. Eh, yan islamiya haka suke yi. Wannan ne yana cikin cin abincin sahur sai ji ana kiran sallah. Yana cikin cin sahur sai ji an fara kiran sallah. To yaya kenan yanzu kuma gashi bai tsaya ba har sai da aka gama kiran sallah. Asalin abin da ya faru, in ka riga ka farka a makare, an riga an kira sallah ka fara ci. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisin da Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito shine, idan har kana cikin cin abinci ne sai aka fara kiran sallah, to a nan an yi maka izini ka ci gaba da cin abinka har ka gama biyan buƙatar ka, ma'ana har ka sha ruwa kenan. To a nan an yi maka izini. Don haka ku bambance abin. Wannan ya tashi an riga an kira sallah, to ba zai ci ba, in ya ci azumin shi ya lalace. Amma wannan yana cikin ci ne sai aka kira sallah, to shi kuma aka ce an yi mai izini ya ƙarasa. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Ina jin waɗannan kamar su ne abto shi kenan, ashe ga tambayoyin. Wasu rubutun ne ‘yan ƙanana ne ƙwarai da gaske, sai an yi nazari.
Wannan yake cewa ya halatta mutum ya rinka shafa azzakarin shi da watan azumi ko don rage sha'awa? Wato ina gaba da watan azumi yake magana ba, kawai shafa azzakarin shi, wato masturbation kenan, istimna. Shin yin haka din yana da illa a likitance? To tunda ni ba likita ba ne ba zan shiga fagen su ba, amma dai a shar'ance haramun ne, a shar'ance haramun ne. Yawwa, to amma likitoci kuma na musulunci ba irin waɗannan na bature ba, to su kuma sun faɗi illoli. In ka karanta littafin Tarbiyatul Auladi zaka samu suka ce daga cikin illolin yana haifar da mutuwar azzakari, daga cikin illolin yana haifar da ainihin wato gaza haihuwa lokacin da wannan ya aure, kuma yakan haifar da cutar kwarkwata musamman a gashin da ke kewaye da mara ɗin. Wato mutum ya ta shafa azzakarin shi hamani ya fita, ko kuma mace ta sanya yatsa a farjin ta hamani ya fita. Asali bai halatta ba, haramun ne. Shi suke kira istimna, da turanci kuma suna kiran shi masturbation. Allah ya kyauta.